بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي خلقكم من نفس واحدة وجعل منها زوجها ليسكن إليها. هو الذي خلقكم من نفس واحدة وجعل منها زوجها ليسكن إليها. فلما تغشاها حملت حملا خفيفا فمرت به. فلما أثقلت دعوا الله ربهما لئن آتيتنا صالحا لنكونن من الشاكرين. فلما آتاهما صالحا جعلا له شركاء فيما آتاهما. فتعالى الله عما يشركون. أيشركون ما لا يخلق شيئا وهم يخلقون ولا يستطيعون لهم نصرا ولا أنفسهم ينصرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي الصالحين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. ثم الصلاة والسلام على من سلك القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستمسك بسنته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba'du, ‘yan uwa musulmai da muka tattaru a bakin wannan masallaci sabon ginawa da budewa a cikin wannan anguwa ta More a wannan jiha tamu ta Sokoto mai albarka, baƙi da 'yan gari, ina karanta muna gaisuwa ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina farawa da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda yake da ikon zartar da abin da ya so a lokacin da ya so ba tare da shawara da wani ba. Salati da sallama marar iyaka su ƙara tabbata ga babban jakadan Allah, Annabi Muhammad, salawatu rabbi wa salamuhu alai. Allah ka ƙara yarda da yardaddun sahabbansa da tsarkakakkun iyalansa da wanda suka bi su da kyautatawa zuwa ranar ƙarshe. Manasabar da ta haɗa mu a wannan maraice shine walima ta aure wadda Allah ya azurta wasu matasa, Malam Yusuf da Malama Firdausi. Allah ya taimake su suka samu suka raya wannan sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ƙarshen jagorancin mahaifi gare su gaba ɗaya kuma magaji ga shi angon, Malam Ibrahim Usman Wurno. Ba za mu ce Ilorin ba, dan ɗan Sokoto na kuma ana Sokoto. Wanda suka zo da Ilorin sai haƙuri, gida ya dawo. Dama ko mutumin da Ilorin, duk inda hake a Najeriya, in musulmi kake, idan ka zo Sokoto gida ka zo. Mai alfarma Sarkin Musulmi ya umarce mu da cewa duk lokacin da wani ya zo Sokoto aka yi wani taro, kan mu ce Allah ya kai shi gida lahiya.
Mu ce Allah ya kai shi masauki, dan nan ne gida. Da haka Malam Ibrahim Wurno, wanda yake kasuwancin sa a Ilorin, wanda yau banda wannan walima ta aure, Allah ya albarkaci wannan bawan Allah da shi da sauran 'yan uwa da gina ɗakin bauta, wanda kusan yau aka buɗe wannan masallaci aka fara ibada a ciki. Hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbata cewa man bana lillahi baitan ko man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna. Wanda ya gina ma Allah masallaci, a wata riwaya yubtaga bihi wajhullah, yake neman yarda Allah da wannan masallacin da ya gina, shi kuma Allah subhanahu wataala zai gina masa gida a cikin aljanna. Allah muke addu'a ya karɓar maka wannan aiki da kai da sauran bayin Allah. Ba gina masallacin kaɗai ba, a yi ƙoƙari a raya wannan masallacin, a rayar da shi da sallah da karance-karance. Abin da yake rayar da masallaci shine zama ana karatu lokaci bayan lokaci. Ba hikima a yi masallaci a rufe masallacin, ya zama sai lokaci-lokaci za a kama buɗe shi. Wani wuri an gina masallacin Juma'a, amma sallar Juma'a ɗaya ake a masallacin. Hasali sallolin hamsu salawatu ba a yi. Kaga ladar wanda ya gina masallacin ta ragu, ko ba haka ba? Tunda akwai salloli guda biyar. Kuma kar wannan masallacin ba mu fata ya zama riya ta shige ka, tunda kana Ilorin ka gama ɗaukar hoton masallacin, a jima a jima ka sa ga status kana cewa ka gina masallaci. Ka gina masallaci ne saboda Allah. Da haka ka bar ma Allah, Allah ya san kayi, shi ke ba da sakamako, zai baka sakamako. Duk wani wanda aka yi haɗaka wajen gina wannan masallacin, ko na ambaci suna ne ko ban ambaci suna ne ba, tun da don Allah ka yi, shi Allah ya sani, ko ba haka ba? Kuma shi ke ba da sakamako, zai baka sakamako. Kar wani lokaci a to a tara rikici, a masallaci nauna, ai silin da nasa an cire min sili, a an cire min honka, a an cire min golob. In dai har don Allah ka gina masallaci, to ka bar masallacin nan, shi Allah ya baka sakamako. Wayanda ka hannunta ma masallacin nan, idan sun kula da masallacin ne yadda ya dace, su da Allah. In ma ba su kula da shi ba yadda ya dace, Allah na ganin su, ko ba haka ba? Da haka kun yi wannan aiki, Allah ya saka muku da alheri. Sauran mutanen shiya za su ci gaba da aiki, Allah ya saka da alheri. Irin wayannan taruka suna cikin tarukan da Allah yake so. Wato da babu alaƙa ta addini ga shi Malam Ibrahim da angayen, da watakila DJ Mai Anko yanzu ya cika wurin nan da kiɗi. DJ Mai Anko, haka ne? Da yanzu an tara maka mata, wurin nan bai biyuwa, an cashe da kyau da kyau, kowa ya zuwa. To amma saboda akwai addini, sai Allah ta'ala ya nufi suka kira wa'azi na maluma. Ga maluma nan suna fitowa daga wuri daban-daban, wasu daga nan Sokoto, wasu daga Ilorin, wasu ma daga Gwagwalada, duka saboda alaƙa ta alheri a wasu daga Wurno, duka saboda alaƙa ta alheri da addini an to an haɗu domin a yi wa'annan ayyukan alheri. Allah ya saka da alheri. Aya guda a cikin Alƙur'ani, wato wa'azin Malam Hamisu da ya samu lokaci da an ci gaba ƙwarai da gaske. To amma in ba samu lokaci, wayannan wasiyoyi watakila zan wakilci Malam Hamisu ya ambata wasu daga cikinsu. Akwai wata aya da Allah yake gwada muna duk wani taro da aka yi a duniya ba shi da amfani in ban da taruka guda uku. Allah yana cewa la khaira fi kasirin min najwa.
لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف.
Na'am.
إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس.
Gaskiya ne.
ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما.
Allah ta'ala ya ce la khaira fi kasirin min najwahum. Da yawa cikin taro da 'yan adam suke yi, ganawa da muke yi, in kira malam in ce malam zo ka je mu tattauna, in ce malam bayan magariba mu haɗu akwai tattaunawa, in ce malam ka kira da wane da wane da wane akwai tattaunawa da za a yi. Allah ya ce da yawa daga cikin wa'annan taruka babu alheri a cikinsu. Da Allah ya bar maganan nan, da duk wani taro da muke ba shi da alheri. Sai istisna'in wasu taruka guda uku, sai ce illa man amara bi sadaqatin, sai wanda ya umurni da sadaka.
Ya ce ga wasu can suna cikin yanayi na tsanani, a taimaka musu. Ga marayu can cikin hali na neman taimako, mahaifinsu ya kwanta dama, Allah kuma ya umarci a taimaka marayu, da haka a taimaka musu. Ga wasu zawara can cikin matsala, a taimaka musu. Ga wani masallaci can kwano ne ya kware, a taimaka mai. Ga wasu can wayanda suke cikin yanayi, watakila sun fada hannun masu garkuwa da mutane, a taimaka domin a karɓo su. Allah ce irin wa'annan taruka da za a yi na ayi umarni da sadaka, to suna cikin taruka na alkhairi waɗanda suke da girma masu ƙwarai da gaske da gaske. Yana daga cikin matsalolin da muke samu a yanzu, ba mawadata babu a cikin al'umma ba, akwai mawadata, wataƙila ba su da masu gwada musu hanyoyin alheri ne, ko su ne aka gwada mu ba su aikata ayyukan alheri din, ko ba su san ayyukan alheri din ba ne suna da falala, sai ka ga ba a aikatawa. Yanzu akwai mutumin da a cikin anguwan nan shi kadai yana iya ɗaukar nauyin duk wani yaro wanda mahaifinsa ya rasu, ya biya mai kuɗin makaranta. Idan ya biya wa'annan kuɗin, babu abin da zai rage shi, amma hankalin bai juya wurin ba. Akwai wanda ga wata yana iya cewa alisa mai talakawa cikin anguwan nan, yana iya ba kowa. Ministan tsaron nan da Mallam Hamisu ya yi magana, wanda ne ministan tsaro? Eh, ina ganin nan kila ba magidanta na ba, ko magidanta ne? Ba ku san ministan tsaro ba? Yana iya ba kowa wannan ministan tsaro din da Malam Hamisu ya yi magana, amma bai yi wannan aikin ba. Akwai wanda layyan nan da aka fito yana iya yanka dabbobi na layya cikin Bahimatul An'am, ya taimaki marasa ƙarfi wayanda cikin yanayin da ake da tsadar raguna da tsadar dabbobi ba su iya yin layya. Shi yana da abin da zai yi, amma baya iya yin wannan. Da wannan kadibi irin wannan gari, cibiyar daular Usmaniya, wasu mutane suka taso daga wata ƙasa mai nisa da ake ce Qatar. Ba gwamnati ba fa ta tarayya ko ta jiha ko ta ƙaramar hukuma, wasu ɗaiɗaikun mutane iri na irinka, wane ya ce ni ina da ƙarfin da zan sayan saniya guda, wane ya ce ina da ƙarfin da zan sayan saniya biyu, wane ya ce ni ina da ƙarfin da zan haɗawa ni da alaramma mu sai saniya guda. Sun ka sai saniya ɗaya ɗaya har saniya 2000, aka ɗauko aka kawo ina jihar Sokoto, aka taimaka ma marasa ƙarfi, aka taimaka ma marayu, aka taimaka ma mutanen da suke cikin damuwa kala-kala. Sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama ta karantar da cewa kwanakin da aka layya ko aka yanka kwanuka uku ne: 10 ga wata, 11 ga wata, 12 ga wata. Amma da abinda mun ga saba a ƙasar Hausa galibi da an yanka ran layya an ƙare ko ba ƙarewa. Wayannan mutane suka sake rayar da wannan sunna. Ga Malam Hamisu, gaskiya nake ƙoƙari yana kwana 3 an kai ana yankan maruka a cikin garin Sokoto. Ina ambata ma wasu daga cikin daraktocin hukumar zakka, duk ce wanga ɗaya ya ishe mai masu kuɗinmu na jihar Sokoto wa'azi. In dai har wasu mutane suna iya ɗagowa daga wani wuri wanda wani wanda ya ba da gudunmawar na wala ka shi ƙarfi ya irin wannan, to kai ma za ka iya wannan. Jama'a, wata al'umma muke ciki fa wadda ana kallon ka kana cikin yanayi, kana cikin talauci, kana cikin rashin lahiya, kana cikin yanayi na damuwa, amma ba mai iya taimaka maka. Sai jarabawa ta same ka, ka haɗu da malakul maut, an cire rayuwarka, sannan za a gano ashe minista wane da gari kaza ɗan uwanka na, sannan kwamishina wane da ya kwamishina ashe tare kun kai makaranta a aji, sarki wane da gari kaza yana sarauta ashe abokinka na, sannan za a ganin manya-manyan motoci suna shigowa bakin garkarka da suna an san gaisuwa. Wace irin rayuwa ce muke wadda ba mu iya taimakawa mutane lokacin da suna raye, sai sun mutu? Wani ma matsalar da za ta warkar da matsala ce, ba wani abu bane ba ya ku bayan Allah. Da haka kowa a mustawa ta yi abin da ake iya yi, ka yi ƙoƙari ka ga ka taimaki wani wanda a ƙasa gare ka. Idan dai duk garinku Tare da Allah ya yi ma ni'ima ko duk garinku, duk anguwarku, babu wanda ya taɓa kallon ka ya ce maka Allah ya saka da alheri, to ka koma ka bincike rayuwarka. Babu makwabcinka da ya taɓa jiran ka ka hito ya ce wallahi dama Alhaji kai nika jira, wallahi na ji daɗin abin da kai min, Allah ya saka da alheri. Babu wani ɗan uwanka da ya taɓa ce maka Allah ya saka ma da alheri na ka hishe shi daga cikin damuwa. Ga ya Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda ya kureye ma musulmi mumini wani bakin ciki daga cikin bakan cikin duniya, Allah zai kureye mishi bakin ciki daga cikin bakan cikin lahira. Kai ko Allah ya baka dukiyar ka aji ka komi da ita. Mu koyi taimako yan uwanmu ya ku bayan Allah. Allah ya ce au ma'rufin, ko duk wani abu wanda an mai kyau a shari'a ya zama kun yi umarni da shi, an zauna an tattauna, an ce to jama'a, ya kamata anguwan nan tamu muna da matsalar ambaliya ta ruwa, da ka ayi gota, wani kawo jikar siminti kaza, wani kawo bulo kaza, wani kawo duci, wani kusa ƙarfinku, wani ai kaza. Jama'a, da daddare ana shigowa wasu ne muna hirar banza, mu yi banga, mu kira hizba, mu yi ƙoƙari yadda shi mu za ta tsarkaka. Duk irin wayannan ayyuka ya ku bayan Allah. Au islahin bainan nas, ko gyarawa tsakanin mutane. Yanzu fa wata rayuwa ake ciki, ga makwabci ga makwabci, amma ga ba su kai, ga gida ne ga gida ne, makwabci na hada makwabci fa babu, in ka bincika babu laifin tsaye babu na zaune, wurin biɗar su ba guda ba, wurin aikin su ba guda ba, ba su yi kasayyan mata ba, ba su yi kasayyan hili ba, wata magana ba ta haɗa su ba ko gardama, amma gaba su kai. To me ya haɗa su? Hasada komi, ƙiyayya komi. Irin wannan al'umma wadda makwabci zai tahiya amma yana jin tsoron ya faɗa wa makwabci ne wane tahiya zan yi, saboda babu aminci. To yadda za mu haɗu mu tattauna mu gyara, a cewa ne mun ga kowa ne da wani suna da matsala, ya za a yi musulunta tsakaninsu, ya za a yi mu gyara tsakaninsu, ya za a yi mu daidaita a tsakaninsu. Wannan yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Wani abin tsoro da mamaki, wata amarya fa ita za ta haɗa mijinta da 'yan uwa ne. Ya saba da 'yan uwa ne, ciki guda suka fito, rayuwa guda aka yi. Sadda bai aure ba ya saba in ya aji hulla ta dan uwa ne na ya ɗauka hulla ya sa ya hita waje, in ya aji wani abu nashi dan uwa ne na iya ɗauka ya hita da shi. Amma yanzu ta sha shinge, duk wani wanda ya taso da magarya in ba ta gehen ta yadda ba to bai samun komi. Da haka an ce Abdullahi Kaba ne. Duk wani wanda ya taso in dai ba ta gehen ta yadda ba, ita an darakta protocol ɗin mijinta, ta shiga tsakani ne da 'yan uwa ne har da mahaifiya ce. Daga cikin wasu da Malam Hamisu zai baki yake amarya, ki sani kina da girma, ranki ya daɗe, kina da daraja, kina da matsayi, kina da ɗaukaka a wajen mijinki, amma a hirɗinki na shiga tsakani ne da mahaifiyarsa, a hirɗinki na shiga tsakani ne da 'yan uwansa. Kuma 'yan uwan miji, ku san cewa matar nan tana da wani matsayi wanda ba ku da shi a wajen mijin. Tana biya mai wasu bukatoci wanda da ku da mahaifan ba ku biya mai wa'annan bukatoci. Yana cikin dalilin da ya sa ya auro ta. Don wannan kariyar da take ba ɗan uwanku, kuma ku yi ƙoƙari ku ba ta tata kariya, ku mutunta ta, ku ba ta darajarta. Mana kowa ya tsaya daidai iyakar inda matsayinsa ya tsaya. Ya kai ango, ka sani amaryar da aka auren maka yanzu tana da iyaye, tana da 'yan uwa, tana da abokai, tana da dangi, tana da yanne, tana da ƙanne. A gidansu ana ba ta abinci, ana ba ta abin sha, tana da suturar sawa. Ko ba ta da wa'annan? Me take buƙata gare ka? Tana buƙatar kulawa, amana, taimako, lallashi, kulawa, ilmantarsuwa da sauran sharuɗan nan da ake faɗi a wajen aure. Akwai buƙatar ka kiyaye su, ya kai ango. Wani malami yake cewa dole sai ka zama wa matarka ƙane, Sai ka zama mata aboki, sai ka zama mata wa, sai ka zama mata ƙane, sai ka zama mata mahaifi, sai ka zama mata uwa. Ya za ka zama haka? Ƙaninta ne tana zaune gida za ta cewa Isa, ya ce i, ta ce tashi ya aike ka. Kai ma sai ka zama haka. Sai ka kwaso rigimar ka da Wurno ɓu za ka dawo wa sabo shi yadda ka dawo a kara makallahu. Sai ta kira ka ta ce yanzu ka iso ina? Ka ce wallahi ai gane nan na kawo bypass. Ta ce dan koma na ana sai da kabeji, sawo mini bakin gada. Ka ga yadda taka aikin kanin ta za ta aikin ka. To baka cewa wallahi ni na dawowa za ka yi. Sai ka zama mata kane kenan, sai ka zama mata wa. Ya za ka zama mata wanta? Wanta ne za ta shigo a gida, tana shigo, yana shigo a gida ce wallahi yayi, wallahi kati an banda, don Allah ka wani 200 in sa kati. To sai ka hau wanda matsayin. Sai ka zama mata abukiya. Ya abukiya da take da abukiya tana ta zauna ta yi hira. Kakka ce wai mace kawai inna ma hiya raihana, kawai kayan jin daɗi ce da za a jin daɗi da ita, ba a shawara da ita. Wanda daga cikin magabata ya ce ina shawara da matata, amma na san babu abin da za ta taɓukawa a cikin shawarar. Ya ce na ƙulla wani kasuwanci, wataƙila kayan sun taso daga Lagos sun iso, welcome to Sokoto. Ya ce sai in zauna shawara ita, in ce ina ko son sau kaya, kuma kayan nan ta Lagos za a samun su. Sai in ce mata ina son in sau kaya, da in sayo su Lagos da in sayo su Illela, ina ya dace in sayo su? Ya ce kwakwalwarta abin da ya ce mai Illela, ai ta ya kusa sayo Illela. Ya ce ƙarshe zai yi ƙoƙari in gamsar da ita cewa mu so da Lagos. Ya ce ko da nake wannan magana da ita, na riga na gama sau kayana, kin ga kaɗan kayan su iso ma gare ni. A yace aka da maka lami ne hikimar tattauna da ita haka? Yace dan ta ji cewa da ita nake gudanar da kasuwanci na, dan ta ji cewa da ita ake shawara, bisa ga ko babu shawara ta ko guntu a cikin shawarar. Dole ango sai kayan matarka haka. Baka cewa kai adda gida mun te wa'azi sai ƙarfe 12, ƙarfe 1 za a dawowa. Da haka duk lokacin da ka ga dama dawowa za ka yi. Ana kai ƙarfe 10, Malam Hamisu, sai a kira ta, ka ce zan ke raɗe to wa'azin nan dai wallahi yau malam nan masu wa'azi suna nan da yawa, kuma an ce ni an mai wa'azi na kusa da ƙarshe, da ke haƙuri in dai mun taso zuwa 11:30 zuwa 12 ina kiran ki ga waya dan ki jiya. Dole sai kai wannan ka ɗan yi fada. Ana fahimtar wannan? Ke kuwa amaryawa, banda caji aljihun miji, banda sata kuɗin miji, banda cincen miji, banda bincika wayan miji. Ya halatta miji ya bincike wayan mata ce, amma bai halatta mace ta bincike wayan mijinta ba. Wai me yasa wannan? Saboda shi ne mai kulawa da ita, ba ita ce mai kulawa da shi ba. A matsayi ne na mai kulawa da ita, yana da haƙƙin ya san in and out na rayuwarta, yana da haƙƙin ya san da wa take hulɗa, don ka a jawo mishi bala'i, ka a jawo mai rigima. Kun ji abin da Malam Hamisu yake ambata mana, wata sun mace yar gajera, yar guntuwa, wadda wani ya mutu a hutar ko? Ina zaune nan, ɗaya daga cikin baƙi da suka zo daga Gwagwalada yake faɗa min wani labari. Wata mata ta je wajen boka, ta biɗo boka abin da take so, mijinta ya ce zai ƙara aure, kai ya ƙara aure. Daga sai bokan ya ce, wanda suka zo daga Gwagwalada sun san labarin Gwagwalada. Sai bokan ya ce mata ta samu jariri sabuwar haihuwa wanda bai kwana 7 da turbuɗe ba a cikin kabari, ta ɗauko shi. Da ta ɗauko wannan jariri, ya ce abin da yake so kawai ta goya wannan jariri ta zagaye anguwarsu da wannan jaririn. In ta gama zagaya, mijinta shi da aure har abada. Tana cikin zagaya, shi kuma boka ya taya ce dama ya shi abin da zai ansa. Haka ta yi ta zagaya har mutanen shiya suna ganin ta da jariri. Ƙarshe mutuwa ta yi tare da jaririn. Riba aka ci ko haɗuwa? Shi ango yanzu bai aure, ta ma riga ta ya huta, sai ya aure biyu, uku, huɗu, ko ba haka ba? Da haka miji yana iya bincikar rayuwar matarsa, me take aikata. Kai ta ce ai ya sa mata ido, ya taho ya dame ta, ya koma wani mai sa mata ido da wasu abubuwa makamancin haka nan. Amma ke ba wani haƙƙi na shari'a da zai sa ya aje waya take ɗauka ki bincika. Akwai sirruka yake ɓoye Allah, akwai abubuwan da yake tattaunawa da wasu, akwai abubuwan na kasuwanci ne. Masu hikima suka ce idan kana da naira 100 a cikin aljihunka, kar ka waɗa matarka tana kana naira 100, billahi lazi sai ta yi maka bil ɗin 150, sai ta tabbatar da naira 100 ɗin nan ta halaka.
Amma kai naira 100, faɗa mata 30 ake yi. In ta yi ma bil ɗin 40 da kana iya biyan bil ɗin 40 ɗin 60 su zauna gare ka. Maza, ana fahimtar wannan? Da wani miji hajiya na yana sawa Allah ai ke ɗazu da mun kai ta kai kasuwa ta yi albarka. Kana ko gane kasuwa ta yi albarka. Wani ya kai cewa an ce wala hunna mislu allazi alaihinna bil ma'ruf, da haka ya zube ta gani, kana ko zubewa ta gani. Allah ce au islahin bainan nas, ko gyarawa tsakanin mutane. Sai Allah ya kawo wata magana mai muhimmanci ƙwarai da gaske, sai ce wa man yaf'al zalika, wanda ya aikata ɗaya daga cikin wayannan abubuwa. Wayannan abubuwa kenan: umarni da a taimaka wa marasa ƙarfi a sadaka da taimako, taimakon da ya shafi addini, taimakon da ya shafi ɗaiɗaiku, taimakon marayu, taimakon marasa ƙarfi, duk irin wayannan taimakon, ayyuka masu kyau, ma'ruf fi shar'i wal urf, a shari'a da ma zamantakewa, abin da duk mai kyau kuka yi tarayya wajen aikata shi, gyarawa tsakanin mutane, sawa'un abokai ne, sawa'un makwabta ne, sawa'un ka gyara. Allah ce duk wanda ya aikata wannan ibtiga'a mardatillah, ya yi dan neman yarda Allah, ba da a ce shi ne mai aikata kaza ba, ba da a ce ya fi kowa iya wa'azi ba, ba da a ce ya fi kowa ƙoƙari ba a cikin anguwa, ai da ya ji ana wada ƙoƙari yake shiryar da su, ba da a ce shi ke karɓo sadakoki ba, wataƙila in ya karɓo ya ce a taimaka wa marayu, shi ma gaba ya da wannan taimakon. Allah ya ce fasawfa nutihi ajran azima, da sannu za mu ba shi lada mai girma. Ya Allah, ka ba mu lada mai girma. Ya Allah, ka ba mu lada mai girma. Ya Allah, ka ba mu sakamako mai girma. Wasu za su yi mamaki, sai su ce malaman nan masu da'awa, me yasa suke da'awar nan? Sai mu ce maka saƙon da wannan aya take karantar suwa kenan: neman yarda Allah, neman kusanci ga Allah, neman Allah ya karɓa muna. Duk lokacin da ake irin wa'annan taruka, abin yana burge mu. Ya zama Allah ya azurta wani dan uwa ko yar uwa ko wasu bayi daga cikin bayin Allah ni'ima ta aure ko wata ni'ima ta ci gaba, ba mu ga ana saba ma Allah a wannan wurin ba. Alama ce ta cewa zuriya za ta yi albarka, alama ce ta cewa za a samu albarka a auren da aka yi. Amma wani irin abu ne, an yi aure, an zo an tadda ƙura a cikin shiya, an jawo hushin Allah, an yi zinace-zinace. Waɗannan tarukan da ake, ana kiɗe-kiɗe, ana buga ganga, ana tara 'yan mata, wa ya san abin da ake aikatawa? Wa ya san iya ɓarayin da ake jawo a cikin anguwa suna ƙetare gidajen mutane? Wa ya san irin fasadin da ake a cikin anguwa? Ana nan ana kiɗe-kiɗe, an ja ɗiyar wancan, an ja matar wancan, an ja ƙaunar wancan, an haɗa waya da wancan, an aikata abubuwan da za su jawo hushin Allah. Kuma a ce a irin wannan aure albarka ake so, ta ina albarka za ta shiga? Abu mafi muhimmanci yana daga cikin wata magana da Malam Hamisu ya ɗauko aka dakatar da shi, abin da ya shafi auratayya. Mu sani aure ibada ne, aure ibada ne, ba alfahari ba ne, ba na isa ba ne, ba abin da za a tahowa a saba ma Allah subhanahu wa ta'ala ba ne. Da mata da miji, duk wanda zai aure yana yi ne don neman yarda Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa irin wannan yankin namu ne ba a ci gaba haka ba, amma akwai wuraren da an kai ci gaban da ana zaunar da ma'aurata a sanar da su menene aure. In ba haka ba, duk mijin da zai shigo wa gida, matarsa ta yi masa ba daidai ba, ya kalle ta, ɓaci uwarta da ubanta da kakanta, bai san abin da aure ba. Duk matar da ita kuma mijinta yana iya ƙoƙari na yau da gobe ya samo, wata rana kawai ba a samo ba, shigo gida ta ce wallahi ne gidan mu zanna, Allah ya sani ban iya da wanga bala'i, wallahi babu ciwo babu na gobe, wallahi gaba nake bar ta ta gidan nasu. Wataƙila za ta yi ta kama koko su wanka da mahaifiyarta. Da an karantar da ita cewa aure ibada ne, aure neman yarda Allah ne, da ta yi haƙuri da kaɗan da mai yawa ɗin da miji ya samu. Ana fahimtar wannan? Ya ku mazaje, duk da wannan, a yi ƙoƙari a ƙara tausaya ma wa'annan matan, suna da rauni ƙwarai da gaske.
Mafi girman abin da ya kamata a cika shine alƙawullan da ake aka ta magana wurare daban-daban. Na sha jin ana rikita na aure, a ce ga Talatu ta dawo gida saboda mijinta bai da abincin da zai bata, ga Meri ta dawo gida saboda mijinta bai iya gamsar da ita a gamsuwa ta aure, ga Indo ta dawo gida saboda mijinta bai yawan zama. Amma ni dai ni ce ban sani ba ku, ban taba jin an ce ga wata ta dawo gida ba saboda mijinta ya gaza karantar da ita addini, ya hana ta zuwa makaranta, shi yasa ta taso da rigimar ta, ta ce ita kan ba ta iya zama da shi don bai bari ta zo makaranta. Ban taba ji ba. Malam, ka taba ji? Ita abin da yasa ta dawo gida saboda mijinta ya gaza karantar da ita addinin Musulunci, saboda mijinta ya hana ta ta tafi makaranta. Wannan baya cikin sharuɗin aure? Ga Malam Hamisu nan, su limamai suka ɗaura aure. Aka maka Allah, bai cikin sharuɗan da kuka waɗi ilmantar da ita? To amma ban taɓa jin an ce ga ta ta baro gidan miji ta dawo gidansu ba saboda dalilin rigimar da suka yi da ita da mijinta, ta ce za ta tafi makaranta, mijinta ya ce ba ta zuwa. Ta ce ya ilmantar da ita, ya ce bai ilmantar da ita. Ta ce ya samo mata malami, ya ce bai samo malami. Da ta yi sa'a ya ce ba ta zuwa makaranta, ce to in kai ta don Allah ka samo mai receiver Arewa 24, ana na ana fim fim in kalla. Shi kuma dama ya sun ta kalli nan, ta koma ta ɗauke ta ta kalli kalli. Ya kai ɗiya ne makarantar tahfiz, ana har da tana walwalewa, ana koyo musu karatu tana batawa dan bata iya ba. Da aka yi ku bayan Allah, mutane fa ku za ku gyara gidajenku. Kamin wani malami ya gyara ma tarbiyyar gidan, kai za ka gyara tarbiyyar gidanka. Malamai isuwa za su yi, gyarawa za su yi, su kakkamta. Wa'azi kadai da malamai za su zuwa su yi minti 30, awa guda, baya isa ya zama ya game duk abin da ake son a faɗar ma al'umma. Wajibi ne magidanta daga cikin ku ku ɗauki iyalin ku kai su makaranta. Wannan haƙƙi ne wanda yake akan ku. Idan ba za ka iya kai ta makaranta ba, to kai ƙoƙari akwai zaurukan malamai, ka tai a koyo ma bismillahi. In ka zo a koya mata bismi, ka riƙe Allahu din naka. Gobe a koya ma Arrahmanu, ka dawo sai a koya mata Allahu, sai ka riƙe Arrahmanu. Sai a yi haka, ka bari ta cimma. Kai ƙoƙari ka wuce ta. Eh, na wani da ya sa mata ta makaranta, shi diploma gare, sai ga ta yi PhD. Ni ce an samu matsala da yanzu ita asiriyo da inda ma ilimin addini na ce da ana iya samun balance. Ya ku bayan Allah, mu sani kamar yadda nake ambatawa, ni'ima ta aure ni'ima ce wadda ya kamata a ce don mu yi godiya ga Allah game da ita, kuma mu sanya da za mu aiki da ita, mu yi ƙoƙari mu ƙara tabbatar da zaman ta ibada, sannan mu gode ma Allah. Wannan shi yasa idan muka samu ƴaƴa na ƙwarai, mu tarbiyyantar da su tarbiyya ta addinin Musulunci. Allah ya sa mu wa'annan auraraki albarka, Allah ya ba su zaman lahiya, Allah ya ba su zuriya tayyiba. Muna addu'a, tsanani da ake ciki na rayuwa, Allah ya kawo mana sauƙi. Matsaloli da ake ciki na tsaro a cikin wannan yanki namu, Allah ya kawo mana sauƙi. Ga damana sai an haɗa hadari, amma sai Allah ya kwashe hadarin zuwa wani wuri. Ya Allah, muna tawassuli da irin wa'annan ayyuka na alheri da muke yi. Ya Allah, ka ba mu damana mai albarka. Allah, ka ba mu ruwan sama. Ya Allah, duk wani abu da zai kange manomanmu da yin noma, Allah ka yi muna gaba da wannan al'amari. Duk wani abu da zai hana a duka a yi noma a samu abinci, Allah ka yi muna maganin wannan abin. Ga abinci ya hauhawa a wannan shekara, idan ba a yi noma ba, ina an ka tafi, ina za ana? Ya Allah, ka kawo mana sauƙin matsalar tsaro, ka kawo mana sauƙi na rayuwa. Allah, ka kawo mana sauƙi duk inda sauƙin ka yake. Allah, kai ke da sauƙi, Allah, ka kawo mana sauƙi. Allah, kakka dibe mu, kai muna hukunci da abin da wawaye daga cikin mu suke aikatawa. Ya Allah, kai muna rahama, Allah, kai muna gafara. Wannan aure, Allah ka sa masa albarka, wanda ya sanadiyar haɗuwar mu nan da sauran yan uwa malamai duka, Allah ka sa mu rayuwar mu albarka gaba ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.